Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da saduwa a cikin shirin Akushi da Rufi. Ni Binta Shehu Shayi tare da
Amina Musa Abubakar.
Za mu gabatar muku da lemon kwakwamba da jinja. Wannan kwakwamba ce, wannan wacce ba a yanka ba. Ga girfa, ga citta, ga kuma zuma. Amina, yanzu za ki miƙo ruwa da za a markaɗa wannan kayan. Yawwa, to ɗauko wancan chopping board ɗin. Yawwa. To sai ki miƙo kofin da za a ɗebi ruwan ko? To masu kallon mu, da farko dai za a gyara jinja a wanke ta, amma ba sai an fere ba. Sai a duba inda take da 'yan matsala, sai kawai a ɗan karkarce ta a cire, amma ba ferewa ba, saboda bayan shi ma magani ne.
Fere bayan ta ba.
A'a, watakila ba su sani ba, domin amfanin jinja na bayanta ai yana da yawa. Shi yasa in dai ba ko gurza ta za ka yi a miya ba, saboda tabbatar da tsaftar abin. Amma in dai don markaɗa ta za ka yi, ai babu wani abu. To daga nan kuma in an zuba ruwa sai a zuba cucumber.
Anti Binta.
Na'am.
Ni ko sai nake ganin kamar wasu idan za su suna cire ƙwallaye.
Ƙwallayen kwakwamba? To gaskiya sai dai in ya la'alla so suke yi lemon wai? Kai, gaskiya suna cire amfanin. Ai da a ce a wani abu za su saka, sai in iya ce miki ko kwalliya suke so. Ba sa son 'ya'yan su yi musu batsar. Amma dai a lemo duk wanda ya cire ya yi ganganci. Na ga kamar ya yi. Ɗauko rariya da abin da za a tace. Ki riƙe da kyau kar ta zurma ciki. Girfa masu siga suna amfani da ita, masu hawan jini.
Tana maganin kenan shuga ko?
Tana saukar da shi kamar yadda ita ma cucumber take yi. Kuma masu hawan jini ma suna amfani. Tana abubuwa da yawa girfa. Tana da kyau kuma tana sa ƙanshi. Oh, ni ƴan nan wannan ɗagwagwa-ragwa ba ni. To ɗan sa kofin nan ki zuba ruwa. Tsaya in miƙo miki. A'a, ba yanzu ba, ba yanzu ba, sai ya zube. Masu kallon mu, ina fata ana biye da mu cikin wannan shiri na Akushi da Rufi. Duk sanda za a tace waɗannan abubuwan sai a nemi rariya mai laushi. To masu kallon mu, an tace ya tatu. Ya yi tas. Sai ki je ki ɗaurayo mana wannan. Ki wanko shi. Ki tafi da ainihin ita blender. Wannan ɗin ma tafi da shi. Amma wannan nake so ki dawo da shi. In za ki taho, ki taho da cokali. Kina ina ne?
Gani anti.
To, ki taho da cokalin da za a juya.
Eh, gashi na taho da shi.
A'a, wancan mai girma za ki ɗauko. To masu kallon mu, ga inda
Gashi.
lemo ya yi. Maimakon a zuba siga, mu yanzu zuma za mu zuba. Ana iya kuma a sha shi ma haka. Sai a ɗauko zuma a zuba a ciki.
To anti, kenan za a iya zuba mishi suga kenan?
Za a iya zuba masa, kuma za a iya shansa haka. Kin san wani baya shan zumar, baya shan siga. To sai ya markaɗa abinsa ya sha haka. To yanzu sai a yanka, ci gaba da motsawa a hankali. Bari a zuba zumar don ta zuba ruwan don ya wannan, ci gaba da motsa wannan a hankali a hankali zumar ta yi diluting. To masu kallon mu, kuma daga nan sai mu yanka cucumber mu yi ado da shi a ciki. Ƙanshi kan ƙanshi kenan.
Ai anti ko? Ni kaina na san zai yi daɗi sosai ma kuwa.
A to, ke dai za ki ba masu kallon mu labari.
Kin ga juyawa kawai nake amma ƙanshinsa sai tashi yake yi.
Eh, ai kin san cucumber akwai ƙanshi. Sai ki yanka ɗan kaɗan, ki watsa a ciki.
To anti, za a iya sha haka kenan ba sai an yanka daban an zuba a ciki ba kenan.
Eh, za ki iya sha haka. Ƙwarai ma kuwa. To. To. Masu kallon mu, duka-duka nan muka kawo ƙarshen wannan kashi na farko na lemon cucumber da ginger. Yanzu za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Jama'a, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci inda muka yi lemon cucumber da citta ɗanya. Yanzu kuma za mu yi egg and milk pudding. Wannan ƙwai ne ɗanye, ga madarar ruwa, ga butter, ga kanumfari da citta busasshiya, wannan citta ɗanya, ga girfa, ga sinadarin ƙanshi, ga kuma siga. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga cikin shirin gadan-gadan. Amina, na ce sai ki ɗauko mana abin da za mu buga ƙwai ko?
Na'am anti. To anti.
Mu fasa shi ko?
Gashi.
Yawwa to. To ɗauko farantin sai mu dinga zuba a ciki in mun fasa. Yanzu dai ga ƙwai nan. To masu kallon mu, kuna kallon yanda.
Anti, yanzu idan mutum zai yi, wannan kin ce guda 12 ne ko?
Na'am. Eh.
Ina ganin mutum zai iya raba shi biyu kenan, ya da rabi?
Eh, zai iya raba biyu. Eh, da rabi. Ƙwarai ma kuwa. To masu kallon mu, ga ƙwan nan an fasa shi. Sai a zuba masa sinadarin ƙanshi. Ɗauko min gireta.
To, gashi.
To sai a zuba Girfa a ciki a zuba wannan kayan ƙanshin. Sai na'am.
Anti, yanzu idan mutum zai yi dole sai ya zuba kayan ƙanshin nan a ciki?
Eh, ai saboda ƙarnin ƙwai ga kuma citta ɗanya.
Bayan an saka busasshiya kenan sai an saka ɗanya ma?
Eh, ai busasshiyar kaɗan ce. Kin ga kamar misalin za ki saka citta kamar haka a cikin girki.
Eh.
To sai ki saka rabi, sai kuma ki ɗauko busasshiya rabi ki saka. Kin gane ni?
Eh.
Saboda kowanne yana ba da ƙanshi daban. Yanzu in kika ce za ki lemon citta busasshiya, za ki samu ƙanshi kamar ta ɗanya?
A'a.
To shi ne ya sanya.
A'a, ba za a samu ba.
Masu kallon mu, sai a zuba siga. Sai a barshi ya tsumu. Kafin ya tsumu sai a shafa wa gwanagwanai butter. Ɗauko min steamer can da gwanagwanan gaba ɗaya.
To.
An yi haka ne don a samu sauƙin kaɗa shi.
To, anti, gashi.
To, ɗauko abin shafa bota. To masu kallon mu, wannan madambaci ne a zamanance.
Ki, gashi.
To ɗauki ɗaya. Wannan abin yin turare ne. Ga yanda yake, ga shi. Idan ka zuba ruwa a ciki sai ka kawo wannan ka saka, kuma zai yiwu ma ka yi guda biyu. Ka saka a ciki ka kuma ɗora. Kun ga ka saka a ciki sai kuma ka ɗora. To yayin da ka zuba ruwa a nan ka saka wannan ka ɗora, sai ka ɗora a wuta. To yanzu za mu shashafa bota a jikin wannan gwanagwanai. To masu kallon mu, yanzu za a buga wannan siga.
Anti, yanzu idan mutum zai yi dole sai ya shafa bota a jiki?
Eh, gaskiya. Dole sai ya shafa saboda ya fita sikiririm. Kin ji maimakon ƙarni yanda yake ko?
Eh, na ji ƙanshin citta ne kawai yake tashi.
To daga nan kuma sai a zuba madara. To masu kallon mu, ga yanda za a yi, yayi sai a zuba da kwan ludayin can na ƙarfe.
To, gashi.
Sai a zuba a ciki. Daga nan kuma sai a ɗauko ita ainihin wannan tukunya. Dama mun dafa ruwan zafinmu.
To anti, idan za a yi sai an fara tafasa ruwan zafin daban kenan?
A'a, kawai dai ni don saboda saurin aiki.
To anti, idan za a yi kenan sai an fara zuba ruwan an ɗaura shi?
Eh, sai an fara zuba ruwa. Sai a ɗora, sai a ɗauko a saka. To sai ki ɗauko murfin.
Kallon mu, yanzu za mu tafi madafa a inda za mu kankare wannan turare. Ɗauki mu je a hankali saboda ma zafi. To ɗauko. To masu kallon mu, ga mu a madafa. Hankali. Yawwa, to miƙo ashana ga ta can. Sai ki shige daga ciki. To masu kallon mu, ga shi mun ɗora. Yanzu za mu rabu da shi har ya turara. To masu kallon mu, yanzu za mu duba mu gani. Masha Allahu. Ga yanda yayi. Sai a juye shi haka.
Kai anti, amma fa yayi kyau da yawa.
Ƙwarai da gaske. Sai a juye.
Gaskiya yayi kyau. Ina ma a ce mata ko da yaushe za su ringa girki irin haka.
Gashi? A'a to, gashi nan dai ana gwada musu. Sai a ɗauka a ci. Bari in kai shi in ajiye shi. Masu kallon mu, duka-duka nan muka kawo ƙarshen wannan kashi na biyu. Yanzu za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Jama'a, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci inda aka yi egg and milk pudding. Yanzu kuma za mu yi coconut and banana fritters. Amina,
Na'am anti.
yanzu za mu gabatar da kayayyaki, sai ki ɗauko wannan robar ki ajiye min. Wannan ayaba ce, ga kwakwa gurzazziya, ga fulawa, ga corn flour, ga ƙwai, ga madarar gari, ga shuga, ga mai, ga sinadarin ƙanshi.
To anti.
Wannan baƙar hoda ce, wannan gishiri, ga citta, ga girfa.
To anti, gashi.
To, ina cokali?
Gashi.
To ɗauko shi. To, masu kallon mu, daga farko za a juye ayaba, sai a damalmala ta. Ina fata masu kallon mu suna biye da mu. Miƙo min gishirin nan.
Gashi.
Yawwa to. Sai a sa mata ɗan gishiri, a sa mata girfa.
To anti, yanzu idan mutum zai yi, idan baya so ya yi amfani da gishiri, bai zama lallai dole ya sai ya saka gishirin ba kenan.
Eh, bai zama lalle dole ba, amma shi gishiri in ya haɗu da siga yana ba da wani irin ɗanɗano. Sai a sa ɗan shuga, shi ma ba da yawa ba don kar a manta ayaba tana da zaƙi.
O, za a iya yi kenan ba sai an saka siga ba.
Eh, za a iya yi ba sai an saka siga ba. Sai a ɗauko garin madara sai a zuba.
To anti, mutum zai iya yi da ta ruwa kenan?
Eh, zai iya yi da ta ruwa. Daga nan sai a zuba ƙwai.
To anti, idan mutum zai yi ƙwan yana zai yiwu kenan a ce ƙwan guda huɗu kenan za a saka a ciki? Ko kuma iya mutum yacce ga ya mishi?
Eh, eh, a iya adadin dai fulawa. Kin gane ko? Yanzu wannan ai gwangwani huɗu ce.
Idan gwangwani huɗu ce za a zuba ƙwai guda huɗu kenan.
Eh. Sai a zuba sinadarin ƙanshi. Daga nan sai a zuba kwakwa.
To anti, yanzu idan mutum zai yi, bai zama dole sai ya saka kwakwa a ciki ba ko?
Eh, to ai sunan shi coconut and banana fritters.
Ko dole sai an saka kwakwa a ciki? Ina nufin mutum zai iya yi haka ba sai ya
To in kika cire coconut ya tashi daga sunansa. Sai dai ki kira shi da abin da kika saka da kuma kin gane na.
Okay. Okay, eh na gane.
To daga nan sai a zuba corn flour. To in an zuba baƙar hoda sai a zuba fulawa. To masu kallon mu, ga yanda wannan kwaɓi yayi. Yanzu za mu ƙanƙara madafa inda za mu ƙarasa wannan suya. Je ki ɗora mun mai.
To.
To masu kallon mu, sai ku biyo mu madafa don ganin yadda za a yi.
To.
Yawwa, kin ɗora?
Eh, na ɗaura.
Amma dai bai zafin ba. To ɗan haye ciki ko kuma bari in yi haka.
To.
Masu kallon mu, ga mai mun ɗora. Muna jiran ya ɗan yi. Bari in gani tun da tun ɗazu. To masu kallon mu, mai yayi zafi, za a fara sakin ɗan waken ayaba. Ko in ce banana coconut and banana fritters.
To anti, yanzu wannan ana iya kwaɓin shi ke ruwa kenan?
Mm.
Tunda wannan na ga kamar kin yi kwaɓin shi da tauri.
Eh, eh, kina iya kwaɓin shi da taurin. Kin san shi harkar fanke-fanken nan. Matsalar da yake kawo wa mutane a saka masa mai in gishirin sukari tun farko. Idan aka zo ya tashi sai ya koma. Sai ki kwaɓa shi haka, sai ki taho gindin murhu. Sai ki ɗiba, sai ki zuba ruwan ɗumi, ki dame shi da muciya. Sai ki saka shi kamar fanke. Wannan kenan. In kuma irin wannan kike so, sai ki bar shi haka. Ki saka shi ya kufuf kufuf kamar ɗan wake.
Kai, amma fa zai yi daɗi.
A'a, ana zancen ma.
Allah dai ya raba ni da santi.
A'a, zaki ba zai raba ki da shi ba ƙwarai kuwa.
Ko?
Ni ma santin nake yi in na ci irin wannan.
To lalle kuwa in zan ci, ki kasance a kusa da ni saboda kar wani abu nawa daga jikina ya faɗi. Dan in ya faɗi ma ki ringa mayar min da shi.
A'a, ba zai ma faɗi ba. To masu kallon mu, kuna kallon in an sa a man sai a ɗan bar cokalin ya tsoma ga.
Amma kuma fa yana yin kyau in aka saka, na ga yana tashi sosai ma kuwa na ga yana tashi.
Eh? Yana tashi. Sai a tsoma kamar dai yadda ake tsoma ɗan wake. To masu kallon mu, ga yanda dai wannan abu yayi. Yanzu za mu kwashe shi.
To masu sauraro, da fatan kuna gani kuma kuna ji. Allah ya sa ku koyi da abin da Anti Binta ta yi.
Ƙwarai da gaske. Amin.
Nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na Akushi da Rufi, inda muka yi lemon cucumber da ginger, muka yi egg and milk pudding, muka yi kuma coconut and banana fritters. Kin yi shiru.
Ina sauraron ki ne, ina jira ki gama.
To.
Sannan ni ma in ɗaura daga inda kika tsaya.
To gashi da bismillah. To masu kallon mu, kun ga dai ba wani abu za ba sai ka sa gwangwani ba. Za ka iya ƙullewa ma a leda ka saka a madambaci ko ka jefa a ruwa.
Bismillahirrahmanirrahim.
In ka ƙulle a farar leda ka jefa a ruwa ka rufe tukunya, duk zai turare maka haka.
Gaskiya Anti Binta, abin nan yayi daɗi.
Allah ko?
Sosai ma kuwa.
To.
Me zai hana ki ci man ko ba za ki ci ba?
Ai sai ku.
Akwai daɗi.
Allah.
Allah ya sa mata su dinga yi mazajen su haka.
Amin.
Za su ji daɗi da yawa sosai ma kuwa.
In sun yi cefanen ba?
Za su in dai sun ga ana musu mai daɗi, su ma za su mai da hankali su dinga yin mai daɗi.
To Allah isa su mai da hankalin.
Amin amin.
To sai ki ɗanɗana wani ko? To masu kallon mu, kun ga dai yanda aka yi wannan lemu, lemu ne mai ƙara lafiya a jiki, mai kyau. Saboda haka
Amma shi ma fa yayi daɗi.
Me?
Ya yi daɗi sosai ma kuwa.
Ko? To masu kallon mu, kun ga dai yanda Amina take buga santi. Dama tun muna gindin murhu tana cewa wani abin ta zai faɗi.
A yi daɗi.
To. A juya ki ci abinki su ganki. Masu kallon mu, duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan shirin na Akushi da Rufi. Ni Binta Shehu Shayi tare da Na'am.
Anti Binta, amma fa wannan lemon akwai daɗi.
Auni ca nake sunan ki ma Anti Binta.
Gaskiya lemon nan yayi daɗi.
Ni Binta Shehu Shayi tare da
Amina Musa Abubakar. Ne muku fatan alkhairi.
Muke ban kwana da fatan za ku tara sati mai zuwa don ganin wani sabon shirin.